Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan za ku tuna mun tsaya ne inda mama ta ce, haka ne, ƙaddara ya riga fata. Don fata na Allah dai ya ba Zinat lafiya, duk suka amsa da amin. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Kwanan Zinat 7 da ƙuna jikinta ya soma bushewa, ta fara samun lafiya. Gashi kuma mama ta tsaya mata da addu'a sosai, haka ma yayyin nata Gwaggo kuwa ko me ta dafa sai ta aiko musu. Haka sana'ar ƙosai sun ci gaba, alhamdulillah suna samu daidai gwargwado. Don sun sake buɗe wani asusun. Ko da maganin Zinat ya ƙare, mama ta shiga damuwa. Ganin haka ya sa Sam'an da Safir zuwa gidan matar ƙara karɓar wani maganin, don alhamdulillah suna ganin waraka sosai. Mama tana wanke-wanke, Safir suka shigo da sallamar su. Tana ganin su ta san ba lokacin tashin su ba ne daga gurin aiki, don haka ta tambayi lafiya ta gansu a wannan lokaci. Sam'an ya ce, "Mama, maganin Samzi muka kawo." Mama ta ce, "A ina kuka samu kuɗin magani?" Safir ya ce, "Kuɗin aikinmu da muke tarawa shine muka sayo mata maganin, tunda alhamdulillah maganin yana aiki sosai." Mama ta ce, "Haka ne, Allah dai ya yi muku albarka ya ba ku masu yi muku." Watan Zinat 1 ta warke, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Don har tafiya yanzu ta soma koya, duk da jinyar da Zinat ta yi, mama ko da wasa ba ta taɓa barin wani daga cikin yayyinta maza sun ga tsiraicinta ba ko kaɗan. Safir ne kwance ƙarƙashin wata mota yana gyara hon. Hon ya ji, don haka ya fito, sannan jikin shi duk baƙin mai da ƙasa. Samha ce ya gani jingine a jikin motarta, ta haɗa hannayenta a ƙirjinta. Murmushi ta sakar mishi, shi ma ya marmayar mata ya ƙarasa inda take. Samha ta ce, "Ka kyauta. Kwana biyu baka ji ni ba shine ko ka neme ni, to gashi ni na neme ka." Safir ya ce, "Allah sarki, ba haka ba ne. Wallahi abubuwa ne suka dakushe min shi yasa, da fatan kina lafiya." Samha ta ce, "Lafiya alhamdulillah. Ka san bana nan ne shi yasa baka ji ni ba. Kwana biyu mun je Egypt ni da daɗi na dan bani da lafiya." Safir ya ce, "Allah sarki, ai ban sani ba. Da fatan kin ji sauƙi." Samha ta ce, "Alhamdulillah, na samu lafiya. Ya mama da ƙannena?" Safir ya ce, "Duk suna lafiya, sai dai ƙanwarki ta ƙone." Samha ta ce, "Subhanallah, yaushe?" Safir ya ce, "More than a month kenan, amma ta samu sauƙi." Samha ta ce, "Ai dole ne ma na je na gaishe da Zinat har gida." Safir ya ce, "Kar ki damu, ai ta ji sauƙi." Samha ta ce, "Rowar gidan naku kake min ko?" Safir ya ce, "Ko kaɗan, duk sanda kika shirya ki zo mu je." Samha ta ce, "Yauwa, haka nake son ji daga gare ka." Sun ɗan taɓa hira za su tafi ta ce, "Safir, na yi na yi da kai ka amince ka karɓi waya don mu dinga gaisawa, amma sam ka ƙi, anya kana so na kuwa?" Safir ya ce, "Ki yi haƙuri, bani da burin riƙe wayar yanzu. Sai nan gaba kaɗan da zarar na kammala karatuna zan nemi waya da kaina." Samha ta ce, "To Allah ya nuna mana wannan ranar masoyina." Safir ya ce, "Amin." Sam'an da ke fama da wani mota ya hango su, murmushi ya yi. Lallai abokin shi ya soma kamuwa da soyayyar Samha. Allah dai ya haɗa kansu. Wurin su ya nufa suka gaisa. Samha ta ce, "Malam Sam'an, da fatan na same ku lafiya." Sam'an ya ce, "Ƙalau gimbiyar mu. Ya kike kwana biyu kin ɓuya?" Samha ta ce, "Ku ne ba ku da kirki, ko nema na ba ku yi ba. Saboda kun gani na fi damuwa da ku." Sam'an ya ce, "Ba haka ba ne, aiki ne yake mana yawa, amma alhamdulillah komai ya kusa zama normal." A haka suka yi sallama tare da sanar musu cewa za ta zo gaishe da Zinat. Suka ce Allah ya kawo ta. Ranar Asabar ta kasance ranar babu makaranta, kuma ƙarfe 10 suke fita aiki. Na haka ranar duk wani aikin gida su Safir ne suka yi shi. Da misalin ƙarfe 9 na safe Samha ta iso, sallama suka ci. Sam'an ya ce, "Hussein, tashi ka je ka duba wa ke sallama." Safir yana sane da ko wace ce, amma bai ce komai ba dan shi kam amma can kaɗan garin tuwo yake yi.
Sam'an na fifita wuta inda Hassan da Hussein suke wanke-wanke. Tare suka shigo da Hussein da sallamarta. Safir da Sam'an suna ganin ta, amma babu wanda ya yi ɗarɗar yadda ta zo ta same su. Sam'an ne ya ce, "Hussein, kai ta gurin mama, ga mu nan shigowa." Sallama ta yi, mama ta amsa. Zinat tana ta faman biya karatunta da take yi, sai dai ta kai ayar ƙarshe ta tsaya. Mama ta ce, "Barka dai baƙuwa, sannu da zuwa." Samha ta sunkuyar da kai ta gaishe da mama. Mama ta amsa cike da fara'a. Zinat ma ta gaishe da Samha, ta yi mata ya jiki. Mama ta ce, "Jiki alhamdulillah, ya yi sauƙi. Ke ce Samha ko?" Samha ta gyaɗa kai alamar eh. Mama ta tashi ta ce, "Bari in kawo miki ruwa." Ko kafin ta ƙarasa maganar ta, Sam'an ya shigo, hannun shi riƙe da cup ɗin ruwa, ya ajiye mata a gaba. Hassan kuma ya shigo da minerals a leda da biskit, ya ajiye ya fita. Samha ta ce, "Har da ɗawainiya haka? Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Mama ta tashi ta ba su guri. Zinat za ta tashi ta ce, "Haba ƙanwata, ke na zo dubawa, zauna mu yi hira." Zinat ta ji kunya ta koma ta zauna. Sam'an ya ce, "Zinat kenan, akwai kunya." Samha ta ce, "Allah sarki, ashe haka ƙunan ya yi mata, Allah ya sa idanunta bai samu matsala ba." Sam'an ya ce, "Gaskiya kam, kalli inda ƙuna ya mayar mata da halitta." Samha ta ce, "Haka ne, Allah ya sa dai komai ya zama daidai." Sam'an ya amsa da amin. Safir ya yi sallama ya shigo, wani kallo ta jefa mishi, kan ma kunyar ta yake ji, sai ka ce shi ne budurwar ita saurayin. Safir ya ce, "Baki sha ko da ruwa ba ne?" Samha ta ce, "Zan sha, ina jiran a gama abinci ne in ci in tafi, don yau abincin gidan nan zan ci." Safir ya ce, "Kar ki damu, za ki ci abinci insha Allah." Sam'an ya fita ya ba su guri, shi da Samzi. Samha suka ƙara gaisawa tare da ƙara tambayar jikin Zinat. Suna cikin hira Sam'an ya shigo da kwanon tuwo da miya ya ajiye ya fice. Safir ya ce, "Bismillah fa, bari in baki guri." Samha ta ce, "In ka tafi ba zan ci ba, ka zauna in ci a gabanka." Safir ya ji kunya ya ce, "To." Ya koma ya zauna, ta wanke hannunta tsaf ta soma cin tuwon. Kallonta kawai yake yi cike da nishaɗi take cin tuwon. Ta bala'in burge shi, don haka ya ƙara jin ƙaunarta har cikin ranshi, ko ƙyamar su ba ta ji. Ta yi matuƙar mamaki yadda ta cinye tuwon nan ba kaɗan ba. Samha ta ce, "Gaskiya mamanmu ta iya abinci. Wallahi ya yi daɗi." Safir ya ce, "Ni fa na yi tuwon nan." Ta ɗan harare shi cikin wasa ta ce, "Kai ɗin ne ka iya tuwo?" Safir ya ce, "Sosai ma kuwa. Kina mamaki ne?" Samha ta ce, "Gaskiya ban yadda ba. Zan tambayi Sam'an." Safir ya ce, "Bismillah, zan kira miki shi ma." Ta ce, "A to na yadda." Ya ce, "Yawan mutuniyar." Sun ɗan taɓa hira ta tashi za ta tafi. Safir ya kira mama suka yi sallama, mama ta yi mata godiya. Ko da za ta tafi ta ce Hassan da Hussein su biyo ta. Boot ɗinta ta buɗe ta ce su kwashe kayan ciki. Hassan yana murna ya ce, "Za mu ci daɗi." Da ƙarfi ya faɗi maganar. Safir ya harare shi ya ce, "A titi." Safir ya ce, "Samha, wannan ɗawainiyar ta yi yawa." Samha ta ce, "Haba, wannan ai babu yawa, indomi ne da katan ɗin taliya, sai buhun Semovita da manja 10 litres." Safir ya yi godiya. Samha ta shiga motar ta ce, "Yaushe za ka kawo min ziyara?" Safir ya ce, "Yaushe kike son na zo?" Samha ta ce, "Next week Saturday fa." Ya ce, "To Allah ya kai mu." Zinat ta samu sauƙi don har ta so zuwa school, alhamdulillah. Komai ya yi, sai dai canjin halittarta wanda ya sauya ta, ita ma kanta tana jin wani iri a irin kamanninta. Ta fito tsaf ta samu mama da yayin nata suna suyan ƙosai. Zinat ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Mama, zan tafi makaranta." Cikin tausayawa mama ta ce, "To Zinat, kin ga yadda kike ko? To ki kama kanki, ki kula da abin da ya kai ki, ki yi karatu sosai." Zinat ta ce, "Insha Allah mama." Da za ta tafi Sam'an ya ciro ₦10 a aljihun shi ya bata. Ta ƙi karɓa, sai da yayi da gaske ta karɓa. Asali ma dama Zinat ba mai son kashe-kashen kuɗi ba ce, don haka ko mama ta bata kuɗin breakfast ba ta kashewa, haka za ta dawo da shi. Sam'an ya ce, "Zinat, ki yi karatu sosai fa, kin ji? Me kike so ki zama idan kin gama karatunki?" Zinat ta ce, "Ni kaina ban sani ba yaya." Safir ya ce, "To Allah ya sa ki sani." Zinat ta amsa da amin. Abin da ya fara damunta shine ko da ta zo makaranta, yaran ajinsu duk ba mai son zama a kusa da ita, saboda kamanninta da ya sauya. Ko da wani malami ya shigo ajinsu ya ganta ita kaɗai, ko shi kanshi bai gane ta ba, don haka ya tambaye ta daga ina ta zo ajinsu. Zinat mai ƙonannen fuska ta ce, "Ni ce Zinat." Malam Sirajo ya ce, "Zinat, me ya same ki haka?"
Zinat ta ce, "Na ƙone ne da man gyaɗa." Malamin ya ce, "A garin yaya, yaushe kuma? Ai ba mu sani ba." Zinat ta ce, "A man gyaɗa na faɗa kuma na daɗe." Malam Sirajo ya ce, "To Allah ya sawwaƙe." Malam Sirajo malamin maths ɗinsu ne, Zinat ne yana ji da ita sosai dan tana da ƙoƙari daidai gwargwado. Ko da aka tashi Zinat ita kaɗai ta dawo gida. Zainab ma yanzu ta soma gudunta. Hakan ba ƙaramin tada mata da hankali yayi ba, don haka ta ƙudiri aniyar daina bin kowa. Zinat ta dawo ta samu mama ta sanar mata yadda ake gudunta a makaranta. Abin ya sosa wa mama rai, wanda har sai da ta yi ƙwalla. Haka ma Zinat ɗin kuka ta yi sosai. Safir da Sam'an suka yi sallama suka su ma sun dawo daga exam ɗin mock, wanda duk wanda ya ci zai rubuta NECO da WAEC kyauta. Sam'an yana ganin Zinat ya ce, "Samzi, kin dawo, kin riga mu kenan yau." Zinat ta ɗan yi murmushi wanda ya ƙara fidda munin fuskarta. Sam'an kanshi sai da ya ji wani iri a cikin zuciyar shi. Tabbas Zinat ta canza, babu wanda zai so ya aure ta. Matuƙar idan ta girma samari ba su zo gare ta ba. Lallai ya kamata ya yi jihadi ya fiddo Zinat daga ƙuncin rayuwar da za ta shiga. Dan ya tabbata nan gaba rayuwar Zinat za ta shiga ƙunci, duk a cikin ranshi yake wannan tunanin. Zinat ta ce, "Yaya Sam'an, na dawo. Yaya Safir, yanzu duk 'yan ajinmu guduna suke yi." Safir ya tausaya ma ƙanwar tashi, a ranshi ya yi addu'ar Allah ya bashi dukiya mai albarka da zai taimaki rayuwar ƙanwar shi. Dan ya san tabbas matuƙar Zinat ta kai munzalin budurwa, babu wanda zai kalle ta ya ji yana son ta. Take hawaye ya soma gangaro mashi. Mama tana ganin shi ta yi saurin sadda kai ƙasa, don tabbas ta san hawayen shi bai wuce akan Zinat ba. Safir ne suka yi shirya cikin shaddar su wacce yadi 5 bai wuce ₦800 ba. Anko suka yi da Sam'an, sun yi kyau, duk da kana kallon shaddar ka ga arha, amma da shi honey kala ya karɓe su, sun yi kyau don dama suna da hasken su. Kai tsaye gidan su Samha suka nufa, da ƙafar su suke tafiya, suna tafe suna hira. Zainab ce hannunta riƙe da leda, alamu dai ya nuna aikenta akai, tana ganin su ta ce, "La yaya, kun yi min kyau, ina za ku je?" Safir ya ce, "Wani wuri za mu je, kwana biyu baki zuwa wajen ƙawar taki, da fatan ko lafiya?" Zainab ta ɗan ɓata rai ta ce, "Lafiya, Gwaggo ce ta hana ni zuwa." Safir ya ce, "Mai yasa?" Zainab ta ce, "Oho, ni ma ban sani ba." Safir ya ce, "Ok, ya yi kyau." Cikin nutsuwa suka isa gidan su Samha. Sai dai ko da suka isa bakin gate suka yi knocking, mai gadi ya leƙo don ganin su waye. Safir da Sam'an suka gaisa da mai gadi. Mai gadi ya tambaye su gurin wa suka zo. Mai gadi ya yi murmushi ya ce, "Shin ko ta san da zuwan ku?" Sam'an ya ce, "Da bata ce mu zo ba, da ba za mu zo ba." Mai gadi ya ce, "To bari in sanar mata, ina ce ku shigo sai ku shigo." Safir ya jingina da bango yana tunanin maganar Zainab. To ko shi yasa Gwaggo ma ta daina zuwa gidansu kwana biyu ba kamar da ba. Yana cikin wannan tunanin kenan ya ji muryar mai gadi yana cewa, "Ta ce ku shiga." Safir ya yi firgici, Sam'an ya ce, "Ɗan uwa, me kake tunani?" Safir ya ce, "Ba komai." A harabar cikin gidan suka hango Sama tana takowa cikin yanga, ƙamshin turarenta shi ya soma isowa gare su. Da kanta ta musu iso zuwa makeken garden ɗin wanda ya ji grass carpet da kujeru irin na hutawa na manyan mutane. Can gefen hagu kuma an kewaye da wasu irin wayoyi wanda ake kiwon tsuntsaye. Guri ta nuna musu suka zauna. Safir kam sai yau ya ƙara tabbatar wa kansa Samha tana da kyau, sai dai idan ya yi la'akari da shekarun shi a yanzu, hakan yana tabbatar mishi cewa shi ba tsaran Samha ba ne. Sam'an kam ya riga ya saba da irin wannan gidaje tun yana yaro, don haka abin bai dame shi ba. Ya tabbata duk tsarin gidan su Samha nasu ya fi wannan kyau. Samha da kanta ta kawo musu abin motsa baki, sannan ta koma ɗayan kujerar da ke kusa da na Safir ta zauna. Sun yi masifar kyau, idan ka gansu za ka yi tsammani yaya da ƙanwa ne. Duk da Samha ta ba Safir shekaru 2 zuwa 3, sai dai Safir ya fi ta ƙirar jiki, girma, sabida Samha irin 'yan matan nan ne ƙanana wanda ba su da girman jiki, sai dai fuskan su ya nuna tsufan su idan lokaci ya yi. Sam'an cikin zolaya ya ce, "Bros, kun yi kyau fa, kamar ku ɗauki hoto a haka." Samha ta ce, "Mun gode." Sam'an, ga abun taɓawa, bari in ba ku guri. Sam'an ya ce, "No, ba sai kin tashi ba, za mu ci a gabanki." Safir ya san halin Sam'an, don haka bai kula shi ba. Bayan sun ɗan taɓa abin da ta kawo musu, ba wani sosai ba, suka shiga hira. Sam'an ya tashi ya ba su guri.
To fa Safir ya ji dama Sam'an bai bar gurin ba, domin kuwa shine bakin shi. Samha ta ji shirun yayi yawa ta ce, "Haba Habibi, ya kai shiru, meye labari?" Safir ya ɗan dage yana son ya tsinto abin cewa amma ya kasa, sai ya sakar mata murmushin shi mai matuƙar ƙayata ta. Samha ta ɗan lumshe idanunta ‘'yan ƙanana da su sannan ta buɗe. Samha ta kalli Safir da kyau, Ina son za mu yi magana na fahimta da kai, masoyi." Safir ya ce, "Ina jin ki." Samha ta ce, "Kaga yanzu shekara ta 2 da kammala secondary school ɗina, sannan na samu admission a Oxford University, India." Safir ya ce, "Congrats, na taya ki murna." Samha ta ce, "Na gode." Ta kira sunan shi, "Safir, ina fatan za ka riƙe amana a tsakaninmu. Don gaskiya son da nake maka ba na wasa ba ne. Idan za ka yi haƙuri shekaru 4 zuwa 5 zan yi na dawo. Kaga kafin nan kai ma insha Allah kana level 200, in ya so sai mu yi aure ko?" Safir ya kalle ta da kyau, tabbas a maganar ta babu alamar wasa. Sai dai shi a ganin shi Samha ba tsarar auren shi ba ce, ta riga ta wuce shi nesa ba kusa ba. Amma daga ilimin boko, dukiya ba ma za a haɗa ba. Don haka ya ce, "Samha, ban ƙi ta naki ba, tabbas kin nuna min ƙauna, ina kuma alfahari da hakan. Sai dai ina ganin aure a tsakanina da ke kamar da akwai wuya, domin kuwa kin fi ni ta ko'ina, sannan iyayenki ba za ki su yarda ki aure ni ba, domin kuwa ni talaka ne mai neman nema, ban kawo tunanin aure ko nan kusa ba." Samha cikin wani irin yanayi ta ce, "Safir, na san kai malami ne, mama ta sanar da kai komai abin da Allah ya ce. Ya kake cewa kai talaka ne, Safir? Na san cewa kai ɗin ba talaka ba ne, domin kuwa kana da wadatar zuciya, kana da ilimin addini, gashi ma kana neman na boko. Ban san kana faɗin haka, iyayena ba za su yi min dole ba, sai wanda nake so zan aura. Fata na kawai ka min alƙawari zama da ni har abada, insha Allah za ka yi alfahari da ni." Safir ya miƙe tsaye ya ce, "Samha, kar ki yaudari kanki, ni ba sa'an aurenki ba ne." Samha ta ce, "Kamar yaya?" Safir ya ce, "Za ki fahimta nan gaba, amma shawarata a gare ki shine idan kin tafi school ki kama kanki, ki yi abin da ya kai ki, kar ki biye wa ƙawayen banza da abokan banza. Samha, ina son ki amma dole zan bar ki domin kuwa kin wuce ajina." To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.